Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Mutuware Gidan Gawa, wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sarkin fada ne ya karɓi Baby Ayodele, sauran suka take masa baya, shi kuwa sarki gun Sandra ya koma, wacce har zuwa yanzu bata dawo normal ba. Ɗakin sirri shi ne suke kiran wurin bautar ababen bauta. Ɗakin ya kasance can cikin wani ƙasurgumin daji wanda fatale da aljanai ne adonsa. Su sarkin fada na isa wurin, Baby Ayodele ta shiga canyar kuka. Baƙin dajin a rufe yake, kukan nata ne ya sa ƙofa ta tsaga kanta suka wuce. Ɗalasuman tsafi ya fara yana mai ɗaga bebin sama, yayin da su kuma duka sauran mutane suka lumshe ido. Ba a ɗauki lokaci ba wani haske ya baibaye Baby Ayodele tare da ƙwace ta daga hannun sarkin fada. Hasken ya ƙara yin sama da ita. Duk suka buɗe ido cike da murmushi da murna suke kallon juna. Hankalinmu ya kwanta. Daga ƙarshe dai an samu wacce za ta gaji sarki. Sai dai ina tsoron al'ummar da za ta mulka, saboda tarihi ne zai maimaita kansa. Tabbas littafin taswira ma ya nuna cewa mulkin da za ta yi har sai ya yi na yayar sarki Deborah tsanani. In dai za a baiwa ‘'yan uwanmu mayu lasisi, to ni ban damu ba, ko a yau sarki ya sauka ya baiwa sarauniyar karagar mulki. Shi ne abin da suka dinga tattaunawa bayan ababen bauta sun tafi da Baby Ayodele. Suna cikin zantawar dajin ya ɗauki wani irin duhu mai tsanani, ko na kusa da kai ba za ka iya gani ba. A kuma daidai wannan lokacin fatale da manyan aljanai suna can sun kwantar da Baby Ayodele cikin jinin baƙin kare, suna yi mata wanka da shi bayan sun tsaga goshinta. Kukan azaba kawai take canyarawa, amma hakan bai sa sun ƙyale ta ba. Sai ƙara tsafe ta ma da suke da manya-manyan aljanai. Wankin ido aka yi mata ta yanda za ta dinga ganin ‘'yan uwanta mayu a duk ko'ina ta shiga a bangon duniya. Wuni guda wannan lamari ya ɗauka, bisani su maido ta wajen su sarkin fada. Ko da suka koma masarauta sun tarar da Sandra na ta kukan a kawo mata bebinta, saboda tana ji a jikinta tana cikin wani hali marar daɗi. Sarki Lasi ya karɓo bebin tare da ɗora mata ita a kan cinya. Cike da tausayi take kallon ‘yarta, wacce kana gani ka san ta sha azaba, sai ajiyar zuciya take. Zufa na yi mata, zufa tana ta tsatstsafo mata. Kumatunta ta fara shafawa, tunda aka haife ta bata sha komai ba. Dubi yadda fatarta ta yi ja. Sandra ta faɗa cike da rauni. Kar ki damu, ababen bauta na tare da ita. Sun ba ta abinci, babu buƙatar sai kin shayar da ita. Cewar Sarki Lasi. Tunda aka haifi Baby Ayodele sai da ta kwana 3 sannan ta farka daga baccin da ta yi tun dawowarta daga daji mai ɗauke da ɗakin sirri. Yanayinta sam bai kama da na jarirai ba. Tun yanzu in ta motsa za ka ji alamar ƙarfi irin na jarumai. In dare ya yi kuwa sam ba ta yin bacci, haka za ta yi ta motsa ƙafafu tana wasa haɗi da dariya ita ɗaya. Ɗaya bayan ɗaya Sandra na ankare da ‘yarta. Ba ta yi nauyin baki ba ta sanar da Sarki Lasi, ya kuma shaida mata da Ayodele na da ‘yan rakiya masu gadinta. Har aka yi biki kishiyoyinta babu wacce ta bayar da saƙon a gaida Baby. Zuwa wannan lokaci Sandra ta yi da na sanin mugun halinta da har ta zama sanadiyyar masakanta da ta yi sanadiyyar nakasar da kishiyoyinta, domin dai Anna babba ana ta magani amma shiru, ƙafafu dai sun rage kumburi sai dai ba ta taka su. Ita kuwa Anna ƙarama babu baki. Cikin shiri Sandra ta je ta kai wa mahaifiyarta ziyara, cikin jimami take cewa, amma na gaji da halin nan na masu fuska biyu. Sam ba na so Ayodele ta kasance mayya, ban so. Kina ga tun yanzu da take jinjira tana yin wasu ababe na manya. In tana dariya har da ƙyalƙyalawa, sannan in ta riƙe abu duk da tana cikin tsumman goyo sai ki kasa karɓar sa. Amma ta ce, wasa farin girki. Kin kuwa san me ake kira da sarauta? Dukkan alamomin zama basarakiya sun tabbata ga Ayodele. Don kuwa a cikin abubuwan ban al'ajabi ko 0.01 a cikin 100 ba ta samu ba. Duk bayan kowace shekara sai an kai ta ɗakin sirri tana haɗuwa da ababen bauta da kuma magabatanmu sarakunan da suka shuɗe.
Cike da razani Sandra ta dubi mahaifiyarta tana shirin yin magana Ayodele ta fara canyara kuka. Jikin Amma har wani rawa yake wurin cewa tashi ku tafi. Ko rufe bakinta ba ta yi ba sai ga muƙarraban sarki sun zo. Sandra ta ɗauke ta suka fice, dama ba wani nisa ne da su ba. Kai ta sinne ganin irin mugun kallon da sarki ke yi mata. Daga yau kar ki sake fita da Gimbiya wajen masarauta. Wannan haramun ne ga duk wanda zai gaji sarauta. Yin hakan yana illata su, sannan ƙarfin ikon da aka saka musu zai ragu fiye da ƙima. Shiru Sandra bata ce komai ba sai ma tunanin zuci da take. Kenan dama tsafice ɗin da aka yi kenan? Ba zan taɓa bari a cutar da ‘'yata ba. Baƙin fentin da ke bibiyar ahalinmu ba zai bi ki ba Ayodele. Lokaci na ta tafiya, kwanaki na ta shuɗewa, ababen almara na ta bayyana wurin Gimbiya Ayodele. Tana cika shekara 2 aka sake mayar da ita ɗakin sirri. Lokacin da aka maido ta sai da aka yi kwanaki sannan ta warware, don har Sandra ta fidda rai za ta rayu. Ganin ta dawo normal ya saka ta shirya ɗan ƙaramin shagali, an ci an sha an yi hotuna. A wannan ranar ce kuma Sandra ta ƙudurci za ta yaƙi zuciyarta da maitarta. Abu na farko da ta yi shi ne ta sakar wa Anna ƙarama muryarta, haka ma Anna babba, sannan ta nemi yafiyarsu. Nan suka ɗauki son duniya suka ɗora mata ita da ‘yarta, don kusan kullum Ayodele tana can wurinsu. Ɓangaren ‘ya'yan sarki kuwa sun mayar da Ayodele tauraruwa, haka suke tarairayarta. Amma duk wannan ba su saka Sandra ta ajiye ƙudurinta ba. Cikin talatinin dare ta zame jiki ta gudu ita da ‘yarta bayan ta yi dogon shiri na ɓoyayyiyar duniya. Tana fita daga garin Victoria Falls ta shaƙi iskar da ba na duniyarsu ta mayu ba, sai ta ji nutsuwa ta zo mata. Daga nan ta buɗe shafin sabuwar rayuwa ita da ‘yarta, wacce ta yi namijin ƙoƙarin hana aljanai bibiyarta. Ta yi nasarar kaso 50 na abubuwan da ke jikin Ayodele sun rage tasiri. Ita kaɗai ta raine ta, tarbiyya, karatu da duk wata ɗawainiyarta har zuwa yanzu da take kwance kan gadon asibiti saboda ɓallo ruwan da Ayodele ta yi ta ambaci sunan Deborah. Hawaye suka zubo kan idon Mamma bayan ta tuna tushenta. Ta waiwayi ƙasƙantaccen rayuwar masarautar Victoria Falls. Mamma, na furta da sauri lokacin da bacci ya bar idona. Na taso na zo dab da ita ina mai cewa kin tashi, ya jikin naki? Me kike ji a yanzun? Na jero mata tambayoyin. Na ji sauƙi. Shi ne abin da ta faɗa min cikin sanyin murya, duk sai na ji ba daɗi. Don duk laifina ne, da a ce ban takura ta ba, da tabbas ba za ta ban labarin ba. Bari na kira likita ya duba ki. Na faɗa tare da fita na je na kirawo shi. Bayan ya yi mata tambayoyi ya tabbatar mana zuwa safiya sai mu tafi gida. Kamar wata baby haka na je jikin Mamma na ɗaura kaina kan ƙirjinta. Ita kuma ta fara shafar gashin kaina. Wani uban ihu Mansur ya rintuma yana mai zabura ya tashi. Ya fara cire kayan jikinsa. Yana soshe-soshe haɗi da kyarma kawai da yake yi. A tsorace Aisha ta saki bokitin hannunta. Me kika zuba min Aisha? Wayyo Momi ta kashe ni, na mutu, wayyo oga, wayyo oga, ka taimake ni. Ya faɗa tare da faɗuwa ƙasa a sume. Jikin Aisha har rawa yake, a rikice ta nufi hanyar fita sai kuma ta dawo. Sosai ta yi ƙoƙarin janyo doguwar riga ta saka masa jallabiya. Bisani ta fita zuwa ɗakin Momi. Bubbuga ƙofar ta shiga yi tana kiran sunan Momi, Momi, amma shiru, ta ƙi buɗe ƙofar. Aisha ta sake komawa cikin ɗakinta sai dai wayan babu Mansur a inda ta bar shi. Aisha ta shiga toilet amma babu Mansur, har falo da tsakar gida ta duba amma bata gan shi ba. Hasali ma motarsa na ajiye. Idonta na zubar da ƙwalla ta koma ciki sai suka yi kicibis ita da Momi, ta fito daga ita sai ɗaurin ƙirji. Da ina bacci na ji kamar ana buga min ɗaki, lafiya? Momi ta tambaya tana ƙure Aisha da jajayen idonta kamar na tsohuwar mayya. Dama Mansur ne kuma ban gan shi ba. Ta faɗa tana goge hawaye. Me ya samu Mansur ɗin? Bayani Aisha ta yi mata. Momi bata ce komai ba ta koma ɗakinta, kan tabarma ta zauna cike da ƙwarewa wurin iya bokanci. Ta fara neman network ɗin da zai sada ta da shugaban ƙungiyar su Mansur. Kamar almara sai ga ruhinta ya fita izuwa can duniyar. Momi ta kalli Mansur wanda yake a kwance samɓal kamar gawa. Tun fitar Aisha ya yi ɓatan dabo ya iso nan ga ogansu.
Baƙuncin wa na samu ba tare da sanarwa ba? Ogan ya faɗa yana shan sigari. Idonsa a lumshe suke, amma jikin shi ya bashi akwai baƙon ruhi a wurin. Yanar Mairo ce, ta ba shi amsa. Da sauri ya buɗe idonsa jin ta ambaci sunan da sai babba mai matsayi a duniyar ɓoye ake kira da shi, wato Yanar. Kallo ɗaya ya mata ya fahimci abin da ya kawo ta. Yaronki ya aikata babban zunubi, shi yasa dole ya karɓi hukunci. A ba shi dama ta biyu, ba don shi ba sai don ni. Sannan ina mai baka tabbaci daga yanzu lamuransa za su tafi daidai, ni nan zan tsaya masa. Momi ta faɗa, na ji, amma ba zai dawo gida ba sai bayan kwana 3. Na gode. Ta faɗa tare da yin wani surkulle ta maida spirit ɗinta cikin gangar jikinta. Washegari Aisha ta shirya domin zuwa asibiti, tana tsaka da haɗa abincin breakfast ƙawayenta suka shigo, kowacce da uniform ɗin makaranta. Sosai ta yi murna suka baje a falo, ta kawo musu abubuwan ciye-ciye, sai hira suke da shewa. Suna dab da tafiya Momi ta fito. Kallon mashaƙan aya ta yi masu, bisani ta fita waje, ko gaisuwar da suka yi mata bata amsa ba. Aisha, wannan fa mai kama da mamarku? Khadija ta tambaya. Uwar miji ce mana, kin san yayar mamarsu ce. Rukayya ta bata amsa. Rayyanatu ta karɓe da to, kuma me ya kawo ta nan, ko nan ta dawo da zama? Duk surutun da suke hankalin Aisha ba tare da su yake ba, duk a tsorace take. Yanayin Momi ya yi bala'in ɗaga mata hankali. Can ta ji ajiyar zuciya ta ce, ƙarfe nawa za ku shiga aji? Yanzu za mu tafi, ƙarfe 9 ta kusa. Ku tashi kar mu yi latti, cewar Rukayya wacce dama ita tuni a tsaye take. Aisha, mu tafi da sauran abincin ko? Ki ba mu leda, Khadija ta faɗa. Sai dai na juye muku cikin kwano. Ta juyo fried rice da sauran kazar cikin kwano mai murfi ta ba su, har ƙofa ta yi musu rakiya, bisani ta dawo ciki. Zo nan. Ta ji muryar Momi. Aisha ta dawo, ita sam bata lura da Momin ba ma. Su wane ne wa'incan ɗin? Ƙawayena ne, makaranta ce za su sai suka biyo kasancewar babu nisa. Aisha ta faɗa cike da ladabi. Momi ta jinjina kai tana wani girgiza ƙafa ta ce, ke mai miji mai kuɗi. Sai suka zo kika haɗa musu breakfast tunda iyayensu sun kasa ciyar da su. A'a Momi, wallahi ba haka ba ne, kawai zumunci ya kawo su. Ni kuma da na ga kyautatuwar na zuba musu su ci. Na gani ai har da guzurin wanda za su ci in an fito shan iska, to sannu fa. Ni ina nawa? Momi ta faɗa tana tsire ta da ido. Gaban Aisha ya faɗi don kuwa bata rage ba. Yanzun zan yi. Ta faɗa a ɗan daburce. A'a, bari na yi da kaina. Ki je ki kwanta ki huta. Cewar Momi tana nufar kicin, ko kaɗan Aisha bata yi yunƙurin hana ta ba. Tun da safe aka sallame mu daga asibiti, ganin Mamma ta warware da kyau ya saka na shirya tsaf na tafi wurin aiki. Ofis ɗin Dr. Jalil na fara zuwa don shi ne masifaffe, ko cikin mutane bai shakkar tozarta ka. Da mamaki na kuma sai na ga ya amsa min cikin sakin fuska yana cewa, kwana biyu kin ɓuya, kin saka Alhaji Ashir na ta matsa min. Na ɗan yi murmushin yaƙe, Dr. Jalil ya ci gaba da cewa, har lambar ki na karɓa gun Aisha, amma ya ce ya kira bai same ki ba. Mamma na ce ba ta da lafiya, shi ya sa duk na yi watsi da komai, amma yanzu ta samu lafiya. Ayya, to bari na baki lambarsa, don Allah Ayodele ki tsaya ki nutsu ki saurare shi. A yadda ya nuna min son ki yake yi kuma zai aure ki. Ban ce komai ba, Dr. Jalil ya bani lambar, na yi saving da sunansa na yanka, bisani na fito. Kayan aiki na canza, daga bisani na shiga ɗakin da muke duba patient wanda na tarar cike da marasa lafiya. Kowane gado akwai mutane, amma gado ɗaya na samu idona da tsayawa ƙyam a kansa. Ayodele, Allah yau ya nufa kin zo. Muryar Fatima ta daki kunnena, maimakon na bata amsa kan abin da take zance, sai tambaya na jefo mata. Fatima, wa ya yi zama kan wancan gadon kafin a ɗora wannan? Shiru ta, daga bisani ta ban amsa da wata mace ce mai hawan jini. Ko minti 30 ba a yi ba ta mutu. Da mugun sauri na dube ta na ce, kin tabbata kuma ta mutu ɗin? Yanayin kallon da na ga Fatima na yi min ya saka na dafa ta na ce, ina nufin duk wasu alamomin mutuwa sun bayyana a kanta ko kuwa kin ga wani abin zargi? Ɗan waiwayawa ta yi bayanta, bisani ta dube ni tana rage murya ta ce, tun da asuba da na taso dai na ga wata nurse ta fita da sauri kuma ban yarda da ita ba.
Ina shigowa sai na tarar matar na ta fusge-fusge. Da na kira Dr. Jalil ne yake cewa wai ta rasu. Shi ne abin da na iya cewa. Ina shirin yin gaba Fatima ta ce amma fa har yanzu tana mutuwari. Da gaske? Na tambaye ta, ta jinjina min kai, mu je ki nuna min ita. Ba ta yi gardama ba ta yi min rakiya zuwa gidan gawa. Mai gadi na gani na wani farin ciki ya mamaye shi wanda ban san na mene ne ba. Hannunsa har rawa yake wurin buɗe min ɗakin. Fatima uwar tsoro kasa shiga ta yi. Ina shiga ciki gangar jikina ta min iso gun wata gawa, na kai hannu na buɗe. Na buɗe zanin muka haɗa ido da ita. Na sakar mata murmushi, bisani na waigo na ce bata mutu ba, da ranta. Allurar bacci aka yi mata mai ƙarfi. Sai a lokacin Fatima da mai gadi suka shigo. Ga ta nan babu rai fa, cewar Fatima. Mai gadi ya ce ‘yata ki bari ta yi aikinta mana, tunda kika ji ta ce bata mutu ba to haka ɗin ne. Furucinsa ya sa na fahimci ƙila ya fahimci ina da wata baiwa ta daban. Na shafi fuskar gawar ina mai cewa mene ne sunanki? Hajiya Baraka, ta bani amsa. Haƙƙin su wa kika shiga da har suke miki fatan mutuwa, suke son rufe ki da ranki? Na sake jefo mata tambaya, sai hawaye suka zubo mata ta ce ƙanina ne yake son rayuwata saboda ya gaje dukiyar da iyayenmu suka bari. Da farko ya bi hanyar asiri, da bai ci nasara ba ne ya min turan aljanu suka riƙe min hannu da ƙafa. Daga ƙarshe ma har magana ban iya yi, sai aka danganta rashin lafiyar tawa da hawan jini suka kawo ni asibiti. Bayan na gama jin jawabinta na ƙara matsawa na gwale cikin idonta. Abubuwan da na gani sai da suka saka min bugawar zuciya. Duk yadda take tsammanin abin ashe ba haka ba ne. Ƙaninta ya sayar da ruhinta ga 'yan ƙungiyar asiri. Tana da yawan ambaton Allah, sun ci wuya kafin ma asirin ya kama ta. Cire ruhinta zuwa duniyarsu ne ya gagare su. Shi ne suke son kai ta maƙabarta inda a can matattarar aljanai ne, iya fatale kawai sun isa su ruɗar da ita ta mance yadda ake addu'a. Duk sanyin AC bai hana goshina tsatstsafo da zufa ba, na ɗago na dubi mai gadi. Sunansa nake son tambaya amma bakina ya yi nauyi. Kamar ya karanci tunanina ya ce sunana Garba. Na haɗiye wasu yawu bisani na ce Baba Garba, ina neman wata alfarma. Ko da ƙarfe 10 ta buga kar ka bari a tafi da gawar nan. Zan zo a ce sai yamma ta yi lis. Wanda ya cika form ɗin gawar nan yana da matuƙar haɗari madam. Anya zan iya? Da damuwa a fuskar shi ya furta haka, wanda kuma tabbas ban ga laifin shi ba. Na ce zan baka lambar wayata, da zarar ka gan shi sai ka min flashing. Yawwa, hakan ya yi. Na ba shi lambata, ni ma na karɓi tasa sannan muka fito. A hanya Fatima ke cewa Ayodele, wai mene ne ke damun matar? Kin ce bata mutu ba kuma ko motsi ban ga ta yi ba. Fatima, ba za ki gane ba. Da a ce kina da ido na uku da tabbas kin ga irin tashin hankalin da na gani. Mutuniyar kirki ce, kusan ma kirkin nata ya jaza mata masifa. Haba. Na yi kwafa bisani na ɗaura da zan gamu da shi sai dai su ɗauki nasa ran. Su wa? Wa'inda ya sayarwa da ruhinta mana. Wai har sayar da ruhi ake? Sosai ma. Ita ba ga shi an sayar da nata ba. Maganar da nake miki tuni sun fara shagalin tarbansa. Za su cinye ta. Ayodele, ni fa na fara jin tsoro. Wai kin san mijin Aisha bai taɓa wanka ba tunda suka yi aure? Ina ruwana? Can ta matse musu. Ai kwaɗayi dama mabuɗin wahala ne. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman.